Salam Ibrahim Ahmed kenan da rahoton da ya haɗa mana. To yanzu kuma bari mu sake komawa Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta maraba da matakin da hukumar karɓar korafe-korafe kan kafafen yaɗa labarai a ƙasar ta ɗauka kan jaridar Daily Trust saboda labaran da ta yada game da yarjejeniyar samuwa da ta janyo cece-kuce a kwanan baya. A matakin da ta ɗauka, hukumar ta NMCC ta buƙaci kafar yaɗa labarai ta Daily Trust ta nemi afuwar gwamnati a bainar jama'a. Muhammad Idris shine ministan yaɗa labarai na Najeriya, ya kuma yaba da binciken da hukumar ta gudanar wanda a cewarsa bata nuna son zuciya ba. Kuma a tattaunawarsa da abokiyar aiki na Nabeela Mukhtar Uba, ministan yaɗa labaran ya bayyana yadda suka ji da rahoton hukumar.
To, na farko dai mun yi na'am da rahoton nan. Idan kika koma baya kin san cewa mun ta wannan cece kuce lokacin da ita jaridan da Daily Trust ta buga wannan labari, mun ce wannan ba haka yake ba, ba gaskiya ba ne. Kuma ya jefa mutane cikin rudani, ya kuma nuna kaman gwamnati wato ta yi wani abun da ba daidai ba. Mu kuma muka ce wannan abun ba haka yake ba, ba a sa hannu a ko ina cewa a je a yi wato auren jinsi a wannan rahoto ba, ba a kuma sa hannu cewa a je a karɓo kuɗi dala biliyan 150 ba kamar da jaridar ta wakilta. Amma mu ba so muke mata komawa baya ba, tunda dai rahoto an riga an yi, kuma ita kanta jaridar Daily Trust yau ta buga labari cewa an ce mata ba ta yi daidai ba. Kuma yau alhamdulillahi rahoto ya fito ya ce gaskiya ba haka ba ne. Wannan rahoto kuma an kafa shi ne na 'yan jarida, babu hannun gwamnati a ciki.
Tsawon wane lokaci za ku bai wa Daily Trust na sauraron ji daga wajensu?
To mu muna ganin kawai abu da ya kamata su yi yanzu, wannan wato ban haƙuri da aka ce a yi, wato apology a turance da aka umarce su yi, muna fatan za su yi wannan apology din saboda abin da ya dace a yi kenan.
To me yasa ita gwamnati ba za ta haƙura ba tunda shi wannan al'amari ya riga ya faru, a bar komai ya wuce?
Eh to ai haƙurin ya kawo mu ga haka, ai mun yi haƙuri kenan. A ma'ana ai ba mu je muna ta faɗa, mu je mu kawo muna ta faɗa ba. Abinda dai aka ce tunda an yi kuskure a je wajen kwamiti da suka yi wannan, da za su duba wannan lamari, kuma sun duba sun faɗi kuma sun tantance rahoton nan baki ɗayansa, an faɗi gaskiya inda gaskiya take. To ai mu abin da dama muke son a gane kenan, ai ba niyya mu ba ne dama mu fito muna ta wani faɗace faɗace tsakaninmu da 'yan jarida. Ai wannan ba ma wani abin da gwamnati ta sa a gaba ba kenan.
To baka ganin fitar da bayanai akan lokaci daga ita ɓangaren gwamnati ba tare da jan kafa ba wani abu ne da ya kamata gwamnatin ku ta mai da hankali akai domin kamar gujewa su 'yan jarida su a bakin gwamnati su ci muku albasa?
Ito wannan gaskiya ne, a kowane lokaci ya kamata wato jami'an gwamnati masu aiki, musamman irinmu da ke wannan aiki, kullum mu riƙa ba mutane wato cikakken bayani. Wannan magana ce ta gaskiya, ya kamata mu ƙara mai da hankali wajen yin haka, amma kuma ana yi bakin gwargwado, amma haka kuma bai bada dama kawai domin baka riga ka samu bayani ba kuma baka tambaya ba kawai ka je ka yi labari na kage ba, wannan mai kuma bai cancanta ba.
Muhammad Idris, ministan yaɗa labaran Najeriya kenan. To har yanzu dai muna Najeriya, inda